To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka yi shimfiɗa dangane da maudu'in da za mu tattauna a yau, kuma shirin ya karɓi wato bakoncin a Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma ya taɓa neman takara ta majalisar da wanda zai wakilci wato Gombe Kwami Funakaye, Allah bai ba, shekarar 2023. Sannan kuma mai sharhi ne da fashin baki, a gefe guda kuma yana taɓa kasuwanci. A baya ga waɗannan ababe, za mu tattauna dangane da turka-turkan majalisar tarayya da kuma irin zarge-zarge, wanda duk abubuwan da suka faru sun biyo bayan hirar da aka yi ne da wato Sanata Abdul Ningi, sanata mai wakiltar wato Bauchi ta Tsakiya daga jam'iyyar PDP, wato a kafar watsa labarai ta BBC, inda ya zargi fadar gwamnatin shugaba Tinubu ko kuma zargin shugaba Tinubu da cewar kasafin kuɗin da yake amfani da shi san ma majalisar ma bata ma san da shi ba. Honorable, barka da shigowa. To alhamdulillahi, mu kalli a Sanata Abdul Ningi da gogewansa da gudumawar da ya bayar a lokuta daban-daban da kuma dawowansa majalisa da kuma yadda aka san shi wajen kafewa da fito da wasu bayanai, domin ko a bayan ma an sha yin turka-turka da shi. Shi idan ka kalli gudumawar da shi Abdul Ningi yake bayarwa da kuma sanin da kaiwa shi Abdul Ningi, me za ka iya cewa game da shi kafin mu shiga batun maganar shirin gadan-gadan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato irin su Abdul Ningi ba su da yawa a majalisa. Irin su Ndume da Sanata Ndume da su Sanata Goje da wayansu dai tunanan kalilan daga cikinsu, ba su da yawa a cikin majalisa. Wanda duk da dai shi Sanata Danjuma Goje gaskiya shi bai cika fitowa a cikin midiya yana magana irin haka ba, amma dai yakan, na san yakan fita yakan yi bayanai sosai a in aka ta zo wajen shawarwari irin wayannan badakalolin da ke faruwa. So wato akwai mutane da suka goge a harkar siyasa kuma suka san menene ake yi a cikin harkar majalisar. So wannan ba wai wani abu ba ne ba don ya fito ya faɗi irin wayannan maganganu a cikin abannan media, ya fito ya yi bayani akan abin da ke faruwa ba. Daman ai biri ya yi kama da mutum.
Sanannen abu ne.
Yawwa.
To mu kalli wannan turka-turka da ya faru da kuma zargin da shi Sanata Abdul Ningi ya yi wa wato shugaban kasa na cewa yana amfani da kasafin kuɗin da majalisa bata san da shi ba, domin su abin da yake a hukumance a su tiriliyan 25 ne, amma kuma ya ga tiriliyan 28, wanda haka ana ganin cushe ne ya yi, wanda ya bayyana haka ne a cikin wata tattaunawa da ya da kafar watsa labarai ta BBC a makon da ya gabata da dai makamantansu. Shi idan ka kalli wannan zargi, wanda kuma dama can ana zargin ita wannan majalisa da cewar 'yar amshin shata ce, ma'ana ita wannan majalisa ta 10, me za ka iya cewa?
To ai ba wai zargi ba ne ba. In ka ce zargi, ana tunani ne abun ya faru. Wannan ya wuce zargi, abu ne da ya faru da Tabbatacce da aka kawo.
Ma'ana bai tabbata ba. Tabbatacce kenan.
Tiriliyan 3.7 shine aka cushen da ake magana a kai da aka yi, wanda ba su da alaƙa da wani capital project ko wani project da za a yi da wannan kuɗin. Su kawai an saƙa su ne an ajiye su a ciki, kawai a yi a kwashe su a je a ajiye su wani ɓangaren. So wannan abun ba ƙaramin fitina ne da tashin hankali ba da na fara jinsa, kuma da na bi diddigi na bincika na gane cewa eh, gaskiyan al'amari ne hakan ya tabbata. So gaskiya a Najeriya muna cikin halin ha'ula'i a cikin wannan fitina da tashin hankali da ake ciki na wannan ƙasa yanzu da ake fama da shi. An ce kaza, an zo an ce tallafin kuɗin mai wayansu ƙalilan ne ke amfana da shi. To ashe akwai wayanda suka fi tallafin man ma fitina, wayannan cushen da ake yi a majalisa. So gaskiya ya kamata a ce an duba, kuma mutanen ƙasa Su ma su tashi tsaye su duba wannan al'amari a san menene ya kamata a yi.
Baya ga Sanata Abdul Ningi, akwai wani sanata da ya tashi yake bayyana cewar dukkan su nan cikin majalisa din masu laifi ne, wanda ya bayyana cewar a cikin su na akwai waɗanda suke masu riƙe da makamai a cikin su, ma'ana manya daga cikin su suna da kusan naira miliyan 500 biyar. Shin me ya kawo irin waɗannan allura yake ta tono garma haka a majalisa?
Eh to, ai ka san daman ba za a ce wai dukansu wankakku ba ne ba.
Na'am.
Kashi 90 cikinsu dukansu masu laifi ne.
Subhana.
So in banda haka babu amfanin da za a shi yasa wani lokacin ina ke supporting din a sake reshuffling, a sake canza tsarin kundin tsarin mulki, a sanya za a yi wa garan bawul wa National Assembly ita kanta.
Na'am.
So wannan cushen da suke yi, cushe ne da su suna yi, fadar gwamnati na yi, wa'yansu ministries da parastatal su ma suna yi, su sai a hada a cuccusa a abun nan din. So ya kamata a ce an sani, an duba wannan al'amari, wahalan da ake ciki, a ce har an yi cushen naira ɗaya naira tiriliyan 3.7 a cikin wannan ƙasa, ana kukan babu kuɗi, babu wannan, ba za a iya tallafa wannan ba, ba za a iya wannan ba. Haba, ya kamata a ce al'umma an duba, an farga, an san menene ake ciki. Kuma wannan abun ba wai mu muna faɗa, ana ganin cewa mu saboda yan adawa ne wani lokacin shi yasa muke fitowa muna magana nan, amma ba wai abun adawa ba ne ba, abu ne wanda dama mu mun sani tintinin zai iya faruwa sama da haka. Shi yasa muka ja hankalin mutane kafin a zaɓen, muka nuna musu akwai abubuwan da zai faru, amma kada su yadda su yi wannan jam'iyyar. Ba wai wani abu ba ne ba. In ka san abin da kake yi, ka san abin da kake. In baka sani ba, baka sani ba. In ka san yadda ƙasa ke tafiya, ka sani. In baka sani ba, baka sani ba.
Kwarai da gaske.
Yawwa, mutane su daina zama gefe da su rinka kallon mu akan mu yan adawa ne kawai, adawa ce kawai yake take sa ba ma kallon inda abin da gwamnati take yi.
Kuke magana. Gwamnatin da.
To a shekara 8 ɗin da suka yi, ba wai wannan cushen da aka yi fa ba wai yanzu aka fara shi ba fa.
An jima ana yin sa.
An jima, gwamnatin Buhari ma an yi.
Tabbas.
Kuma an sani, kuma an mun yi magana nan da ku.
Kwarai da gaske.
Ƙiri da ƙiri za a zo a yi cushen nan. Amma babu yadda za a yi haka nan, za a yi, za a fara maganan kamar wuta ta tashi nan, an jima kaɗan sai ka ji an watsa mata ruwa ta mutu.
Na'am.
To yanzu ka duba shi Abdul Ningi, Sanata Abdul Ningi da ya fito da wannan ƙorafe-ƙorafen, maimakon a samu shine shugaban sanatocin Arewa, maimakon ya samu goyon bayan sanatocin Arewan, a tsaya tsagin daka, a daka, a buga, a gani, a murza tsakanin mu, mu gani menene gaskiyan al'amarin nan, menene amfanin wannan tiriliyan 3.7 din, ina za a kai ta, ina meye amfaninta na sata, in an tabbatar da tana ciki, shin menene za a yi?
Kwarai da gaske.
In ba ta da amfani, sai a san inda za a yi diverting ɗinta, tunda ta riga ta shiga budget, inda za a saka ta wani kasafin da za a yi balancing ɗinta a wani waje.
Amma ba ka ganin cewa su sanatocin na Arewa sun ƙi su goya masa baya ne watakila saboda rashin samun gamsasshen hujja?
Wace gamsasshiyar hujja zai ya rage ci mutumin da ya ce ya riga sun bi abin nan daki da daki, sun gano binciken su ya fitar, kuma da binciken ya fito suka ce za su je su samu Senate President su mai bayani, kuma su ya tabbatar musu ina ya aka yi haka.
Binciken su ya tabbatar.
Daga nan za su je wajen shugaban kasa su mai bayani, in yana da sani, in da masaniyansa ko ba da masaniyansa ba, su gaya mai, su ce mai gashi gashi abin da ake ciki.
Na'am.
To amma yanzu me ya kaga ya faru? Dakatar da shi aka yi daga majalisa na wata 3.
Na'am.
Kaga an dakatar da shi na wata 3, sai turka-turkan ta kare, an gama cinye kuɗin, an yi komai, budget an gama cinye budget ya gama tukunna ma zai dawo.
To amma shin kana ganin dakatarwan ta ya dace?
A ina me amfanin dakatarwa? Shi yasa na ce maka tunda shi yake shugabantan Ƙungiyar abin nan sanatocin Arewa.
Ƙungiyar Arewa. Sanatocin
Me dalilin da su sanatocin Arewa ba su mara mai baya ba, in dai ba da haɗin bakin su ba ne ba? In kuma da haɗin bakin su ake wannan abun, to tabbas mutanen Najeriya kusan cewa, ko kuma mutanen arewacin Najeriya, A ce ana menene, ana tuya ana mantawa da albasa. So mutanen da suke cutar mu su ma suna jiki.
Ma'ana su ma dai akwai akwai zargi a kansu.
Yawwa, su ma Su ma akwai zargi a kansu. Ku san irin mutanen da za ku tura majalisa, ku san irin mutanen da za ku tura, ku tantance kafin ku tura. Yawwa.
To amma kana ganin duk dai da zafi, ana ganin cewa lokaci guda ya ɗauki matakin ajiye wannan mukami na shugaban ƙungiyar wato a sanatocin Arewa. Shin kana ganin wannan mataki ya dace da ya ce ya yi murabus?
To saboda sun ƙi mara mai baya, ko kai ne mai za ka yi?
Ba hakan ne kawai ya kamata.
To in ma baka yi ba, yanzu da aka dakatar da shi, dole su samu shugaba da zai wakilce su. Saboda ya gani, ya riga ya san cewa abin zai tabbata. Da ai ya faɗa a firansa, ya ce ya san za a dakatar da shi. Don an dakatar da shi ba wani abu ba ne ba. Ya kawo misalan abokansa da yan uwa, wasu da suka faɗi zaɓe, wasu da aka ƙwace zaɓen su a kotu. Ya ce don shi an dakatar da shi ba yau aka fara ba. An kada shi shekara 3 ma an ajiye shi, shekara 8 an ajiye shi gefe, wani ne ke kan kujeran kafin ya dawo ya ansa. So bai mutu ba. Kuma yanzu ma wata 3 ba zai mutu ba.
Kwarai da gaske. Honorable, wannan abin yana ɗaurewa mutane kai da yawa. Idan aka tashi a irin waɗannan wanda suke kan gaba wajen gano irin waɗannan matsalolin, yawancinsu 'yan arewa ne, amma kuma ba sa samun goyon bayan 'yan uwansu. Wanda ko a gwamnati majalisa ta tara da ta gabata, an jiyo Gudaji Kazaure lokacin da ya bankaɗo wani badakala wadda babban bankin Najeriya, wanda duk abin da Gudaji Kazaure ya faɗa a wancan lokacin, duk sai da suka zo suka gwamnatin da kanta zo ta tabbatar da duk waɗannan abubuwan. Amma a wancan lokacin akwai wanda suke kallon sa ma bai ma san abin da yake yi ba. Wasu ma balma hakan har ana ganin shi ya jawo masa kaye daga rashin samun tikitin tsayawa takara a wancan lokacin a cikin jam'iyyarsa na APC. Shin ina gizo ke saka?
To a wato kamar yadda na gaya maka, babu inda babu Baza gurbi.
Gura gurbi.
A cikin mutanen namu na arewa akwai baza gurbi, akwai mutanen kirki. Ba a jimla a haɗa su gabaki ɗaya, amma dai akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. So wani lokacin in nagarin ba su da yawa, da gurbin suka fi yawa, suka rinjayi masu kyan. To a nan wajen sai ka ga cewa su sai su haɗa baki da wayancan 'yan kudancin wayanda suke harka, sai a haɗa baki da su, sai ka ga an rinjayi wayannan. Babu yadda za su yi.
Subhana.
Ba irin majalisan da ba ne ba da har doke-doke ake ba.
Kwarai da gaske.
Yanzu an daina wannan. Kawai the only thing, in ka iya allonka ka wanke.
Subhana, iya kai.
Kawai abin da suke kenan, in ka iya allonka ka wanke. Yawwa, to abin da ke faruwa kenan.
Na'am. To amma yanzu idan har aka samu irin haka, misali Sanata Ali Ndume ya yi haka daga arewa maso gabashin ƙasar nan, sannan kuma ga shi ma Sanata Abdul Ningi, akwai jajirtattu irin su Kawu Sumaila, shi ma an daina jin ɗuriyarsa a majalisa saboda watakila baka ganin cewar watakila bambanci bambancin jam'iyya na jam'iyyun adawa watakila shine suka gagara yin tasiri a majalisa?
Ba wai shi yasa kwanaki na maka magana da muka yi fira kwanaki, na nuna na ce muku ba wai in kuna adawa kuka shigo a jam'iyyar adawa. So akwai wani abu da ake yi, haɗa kai a jam'iyyu, within the jam'iyyun adawa. Kai ka zo a NNPP, ni na zo a PDP, kai ka zo a APGA, kai ka zo a UNPP, wannan ka zo a Labour Party. To ba ku da ƙarfin jam'iyya mai ci.
Dole sai kun haɗa kai.
To Dole sai ku haɗa ƙarfi da ƙarfi a wajen, ku haɗa kanku. In kuka haɗa kanku, kuka fahimci juna, kuka haɗa kanku, wannan faɗa kuna yi ne ba don wani abu ba, domin ku ƙwatan wa ƙasa 'yanci ne, ba jam'iyyar ku ba tukunna. Ba ta jam'iyya ake ba, ana magana ta ƙasa. Don domin sai kun jajirce, kun nuna wa mutane cewa su kuke yi wa kafin jam'iyyar kuma ta yi tasiri a zuciyar mutane. Ba ku jajirce ba, an nuna ku, an ga jajircewanku a cikin abin nan majalisa ba, ta ya za a yi ku sai da jam'iyyar taku a zuciyar mutane? Kaga babu. So saboda haka mutane gaba ɗaya za su muku kallon jimla ɗaya ne, duka kowa ya zo ya samu abin da ya samu ne.
So amma a lokacin da kuka haɗa ƙarfi da ƙarfe, kuka sa kanku, kuka tsaya tsayin daka, kuka haɗa kanku, in abu ya fito da ba daidai ba, ku fito ga baki ɗayan ku ɗaya ya faɗi wannan ba daidai ba, kuka bincika kuka tabbatar da ba daidai ba, ku yi ca a kai sai an gyara.
Ƙalubalanta.
Me ya yi wa abin nan lokacin Bukola Saraki daɗi lokacin yana Senate President?
Gaskiya ne.
Su Dino Melaye. Ai suna samun goyon bayan ne, kuma suna in su abu ba daidai ba ne ba sukan tsaya a kan shi, dole sai an yi. Suna ɓangaren adawa ne, amma kuma sai sun tsaya an yi. Irin rashin su Dino Melayen a house din yanzu gashi nan su Sanata Abdul Ningi sun gani. Da akwai Dino Melaye a ciki, da ko ta yaya sai ya tsaya ya abin nan.
Sai ya goyi bayan shi Ningi.
Ya goyi bayansa. Sai dai ko me zai faru ya faru, sai ya goyi bayansa, sai dai an dakatar, sai dai shi ma a dakatar da shi.
Shi ma a dakatar da shi. Na'am. To amma honorable, a misali idan aka ce yau an dakatar da mutum daga mazaɓa, akwai ganin da ake cewa bai zai halarci zauren majalisa ba, bai zai samu allowances ba, ana ganin ma albashi ma kamar za a tsayar constituency da dai wannan me kuma kana ganin mazaɓa su kuma za su ragu da misali abin zai shafi mazaɓa su?
E, dole ya shafi mazaɓarsu, saboda abin da ya kamata a yi musu ba a samu an musu ba sakamakon an dakatar da abu nan. Amma ya kamata su sani, don kun dakatar da mutum bai kamata ku dakatar mai da ayyukansa ba, saboda su mutanen yankin su ma 'yan ƙasa ne, kuma su ma suna da haƙƙi. Ba shi ba su kuka dakatar ba, shi kuka dakatar. Duk wani project ɗinsa da ya kamata ya tafi, ya kamata duka ya tafi, a bar shi ya tafi.
Tunda ba nashi ba ne, na al'ummarsa.
Yawwa, na al'ummansa ne. Amma in kuka ce haka, to ba wai da shi kuke fada ba, da mazaɓarsa kuke fada.
Al'umman
A al'ummar wajen kuke fada. To mutane ya kamata su ba su sani wannan. Gobe in an dawo an ce ku zaɓi jam'iyyar da ta dakatar muku da ci gaban ku, to sai kuma ku yi retaliating, ba ku mayar musu da martani. Abin da ya kamata kenan.
Na'am.
Yawwa.
To amma idan aka dawo aka dubi misali waɗannan ababe da suke ta faruwa, shin akwai buƙatan misali a kamar malamai ko kuma manyan arewa su sa baki dangane da misali duk waɗannan tarka-tarka da yake faruwa?
To a ka ni magana ɗaya da ke faɗa a harkar in ka kai maganan malanta. Malanta ya kasu kashi-kashi. Malaminmu na zamanin yanzu sun zama 'yan siyasa malamai.
Wasu.
Da yawansu sun zama 'yan siyasan malamai, wanda maganansu ma bai tasiri ko a gidansu maganansu bai tasiri, ballantana a waje.
Saboda sun dulmi a siyasa.
Yawwa, saboda sun dulmiya ga siyasa. Sukan yi magana ne, Allah ya ce, Annabi ya ce, ka saurara saboda abin da Allah ne da manzonsa ya faɗa, amma ba wai don ana son a ji bayanin bakinsu ba ne ba, saboda an san bayanin bakinsu bai da amfani, bai da tasiri, face abin da suka furta na daga abin da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa kawai. Amma duk wani abin da za su fito su faɗa, sun faɗi ra'ayin kansu ne da kansu, abin da suke so. So ya kai ga haka, shi yasa ba za su iya tasiri ba. Sarakuna kuma da ya kamata su tashi tsaye su yi abin, su kuma an karya musu gwiwa, an lalata su, an lalata musu tsarin siyasa abin nan ɗinsu, Sarautarsu.
Sarautarsu.
Su ma sakamakon sun shiga harkar siyasa. Siyasa ba a ce kada su shiga ba, amma ya kamata a ce su kowa zai shiga siyasa, in dai kai malamin addini ne ko kuma basarake ne, akwai tsarukan da ya kamata kai ma ka rinka kiyaye mutuncinka, ka rinka kiyaye mutuncin martabarka, masarautarka, domin a nan ne kaɗai za ka kwatan wa kanka 'yancin da ya dace. Allah ya ji kan Sheikh Mahmud Gumi.
Amin.
Allah ya gafarta mai.
Amin.
Irin su Albani, su Sheikh Jafar. In ka duba irin wa'annan bayan Allah, sun yi rayuwansu a lokacin da suka yi rayuwansu wanda ba ka jin ɗuriyarsu, maganansu a cikin sun zurmama cikin siyasa, suna cewa wannan wai wankakke ne da mai da yaji. Sai dai su faɗa muku gaskiya, wanin ma da za ku yi shi ma ku roƙi Allah, Allah Ubangiji ya bashi iko, saboda shi ɗin ma ba wankakke ba ne ba, Allah ne kaɗai ke wanke mutum. So Haka haka har Allah ya sa muka samu malaman da ya kamata, har Sheikh Mahmud Gumi ya bar duniya bai da takamammen abin da za ka ce wai wannan abu ne na duniya da ya tara a jikinsa, babu. Mutumin da Saudiya suka karrama shi ya je, shine malamin da ya ja sallah a masallacin Harami da riga ɗaya ya tafi, jallabiya ƙwaya ɗaya. Sai an tashi daga program ɗin ya koma gida zai wanke abinsa, ya ɗaura tawul ya wanke abinsa, ya shanya ta ta bushe, washe gari ya sake sata ya koma. Babu irin yadda baban gida lokaci yana shugaban ƙasa ya yi ya bashi kuɗi, ya bashi wannan, ya bashi wannan, ba bai buƙata. A ran da ka kawo mai abu a wajen zai ba wani. Ba bukatarsa ba ne ba, bukatarsa ku ji wa'azinsa, ku ji abin da Allah ya ce da manzansa.
Shikenan.
Shine bukatarsa.
Na'am. Kenan dai malamai ba za su yi tasiri ko kuma
Malaman yanzu gaskiya da wuya su yi tasiri. In za su yi tasiri, kalilan ne za su yi tasiri.
Na'am, amma wasu sun fara zargi cewar wani kamar wani gunzugul ne ko kuma wani manakisa aka shirya wa ɓangaren arewa, kasancewar da wasu abubuwa da danniya da menene, kuma su ma sanatocin arewan kamar yadda ka faɗa suna wajen wannan abin yake faruwa, balma ka ce akwai zargi a kansu. Shin al'umma tun daga farko me ya kamata su yi wajen zaɓo shugabanni domin ganin cewa sun kare musu haƙƙoƙinsu a majalisa?
A farko tukunna, siyasa ya kamata mutanen arewa su san meye siyasa.
Na'am.
Siyasa ba an ce maka dole ɗanka ne zai maka adalci ba.
Na'am.
Ba wai an ce na yankinka kaɗai zai maka adalci ba. Amma akwai scaling da za ka iya sa mutum ka auna shi ka gani wani irin daman wace irin soyayya ce tsakaninka da shi, yana ƙaunace da kai ko bai ƙaunace da kai. A siyasa, a shugabanci, a koda yaushe ku roƙi Allah ya ba ku wanda ke son ku, ba wanda ku kuke so ba. In ta faɗo irin gwamnatin Buhari wanda mu ne muka so shi, duk abin da zai yi, duk wahalan da aka sha, yana ganin alfarma ne ya mana.
To.
Zuwan nashin ma alfarma ne ya mana. Har gobe ka samu Buhari zai gaya maka cewa
Mulkin ƙasan da ya yi, ya yi wa mutane alfarma ne.
Ya mana alfarma ne da ya mulkin ƙasa shekara 8.
To.
Banda har kusan rigan sawan shi ya gagara samun rigar sawa sadda ya dawo shugabanci tukuna ya wanke kansa. Amma har yanzu ana ganin cewa mu alfarma ne. To mutanen arewacin Najeriya, ya kamata ku duba, ku lura, ku gane mai son ku shine shugaba, ba wanda ku kuke so ba. Don in ku kuke son shi, ba mamaki shi ba son ku yake ba. In ya je ba abin da zai muku ba kenan.
Na'am.
Amma in yana son ku, to ko ya je, son nan naku na zuciyan shi, abin da ya samu naku ne. Kuma duk abin da zai je ya faɗa naku ne domin ya kare martabarku.
Na'am.
So lokacin da muke gaya wa fayyacewa mutanen Najeriya kafin zaɓe, akwai kalamai da shi ya faɗa tun ka yana gwamnan Lagos. Ga abubuwan da ya faɗa, ga abubuwan da ya faɗa. Ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye. Aka zo aka dawo aka ce ai Muslim Muslim ticket za a yi. Me amfanin ka ce Muslim Muslim ticket da yaudara? Yaudara ita ce wannan ka tsaya tsakiyan wani abu wanda ka san bai ba tabbai da tabbasa wannan abun ba daidai ba ne ba, amma ka tsaya tsakiyansa ka ce wai dole sai shi.
Na'am.
To da wannan yaudaran da aka zo mana akan Muslim Muslim ticket da shi aka yaudare ku, ko kuma 'yan arewa, saboda kun fifita musulunci, kuna ganin musulunci shine komai, sai aka yau su kuma 'yan siyasa ba musulunci ne gabansu ba.
Suka yi amfani da wannan damar.
Ku sani ba musulunci ne gaban ɗan siyasa ba, burin kansa shine gabansa.
Subhana.
So in za ku shekara kuna cewa wai musulunci musulunci a siyasa, ƙarya ne, ƙarya ce, ƙarya ce.
Na'am.
Abin da ke gabansa shi abin da zai kai ga wajen.
To amma menene ra'ayinka dangane ya wani irin kallo kake ita wannan majalisa, musamman dangane da inda turka-turka da suke ta faruwa?
To wato yanzu ne za mu fuskanci menene shugabannin arewacin ke magana a kai. Akwai ƙungiyar Arewa, dattawan Arewa, akwai ƙungiyar matasan Arewa, akwai ƙungiyar haɗakan ƙungiyoyin Arewa, akwai ƙungiyar gwamnonin Arewa, akwai gasunan gasunan.
haɗakan ƙabilun Najeriya. Ƙungiyar sarakuna.
To yanzu ne za su tashi tsaye su gani in har da gaske ne suna da kishin arewan, suna son arewan, suna da kishin arewan, to yanzu ne za su tashi mu gani, mu buga a gani ya za a yi, me ya kamata a yi. Amma in suka yi shiru aka tafi a haka, to daman an fara ne, gaba ba a san me za a yi ba. Akwai abubuwa da yawa da suke tahowa, amma ba za mu gaya musu ba sai lokaci ya yi. In sun gani da kansu za su tabbatar.
Lalle dai kam.
Yawa, gwamnati buɗaɗɗiya ce. A yi adalci, a kyautata wa al'umma shine gwamnati. Shi yasa tun farko da muka ce subsidy nan, cire subsidy nan ba shine amfanin ba, bai da amfani.
Ba shine mafita ba.
Mafitan na nan da yawa. Tiriliyon nawa ake kashewa a subsidy? Kuɗin da aka yi faɗin yanzu tiriliyon nawa? Fi sabilillahi. Akwai garan bawul da ya kamata a yi sosai, wanda ya kamata a yi reshuffling, a gyara kafin a wannan abu. Amma an bari abin ya ci gaba, to ya zai ci gaba kenan.
To baya ga tarkatarkar majalisa, akwai raɗe-raɗin da ake ta cewa jagora kuma madugun tafiyar ku a jam'iyyar ta PDP, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta PDP a shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, an jiyo shi yana sunsuna cewar kamar zai bar jam'iyyar taku ta PDP, wanda ba duk da ma da ga an ta wannan magana.
To wannan faɗa ne. Kuma ka san ba yau aka fara, tunda aka gama siyasa ake maganan maja, ake ta ƙoƙarin a yi haɗa kan jam'iyyu, a zauna a yi sulhu, a gaya za a yi a fuskanci shekara ta 2027. So shine maganan da ake yi, ba wai fitan shi daga jam'iyya ba. Ana maganin ya za a samu haɗaka, yadda za a haɗa jam'iyya ɗaya wanda za ta kara da ita APC
a shekarar
a 2027. Maganan da ake yi kenan. So
To a baya ga wannan, ina ganin bari mu dan je mu dan numfasa, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kunjin da muka ɗauko wato tattauna namu akan wato turka-turkan da yake faruwa a majalisa, musamman ma a jiya da wato kusan turrike abun ya jawo wato matsala, hayaniya dai tsakanin 'yan majalisun su a tsakanin su, wanda ta kai ga har cewar an dakatar da Sanata Abdul Ningi, sanata mai wakiltar wato Bauchi ta Tsakiya, a bisa kalaman da ya furta na wato zargin shugaban kasa da yin amfani da wani kasafin kuɗi wanda majalisa ita bata san da shi ba. To yanzu dai sun dakatar da shi dan shi wato sanata ɗin a watanni 3. Za mu ji wato ra'ayoyi kamar yadda kuka ji shi honorable ya bayyana mana da abubuwa da kuma irin kitimurmura da ake ganin cewa suke ta faru da kuma matsalan da tun inda ta faru da dai makamantansu. To a daidai wannan lokaci za mu je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji da tattaunawa take kasancewa tare da wato honorable wato ambassador Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake mana fashin baki dangane da turka-turkan da ta faru a majalisa a jiya wato Talata kenan, dangane da dakatarwar da aka yi wa Sanata Abdul Ningi da kuma zargin da aka yi wa fadar shugaban kasa da kuma martanin da Bayo Onanuga ya fitar. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa.
A mako guda an sace wato 'yan Najeriya, an yi garkuwa da mutane sama da mutum 500. 'Yan Boko Haram sun saci nasu a jihar Maiduguri, sun nan 'yan bindiga sun ɗauki wasu a jihar Kaduna, ɗalibai yara 'yan primary school ana tsake da karanta wato taken ƙasa, wasu kuma sun sace almajirai masu bara a jihar Sokoto da dai makamantansu. A gefe guda, a lokaci guda, dawowan taɓarɓare ya danno arewacin Najeriya. Me za ka yi cewa, menene ra'ayinka?
Wannan abu dai ba sabon abu ba ne ba.
Lalle dai kam.
Kwanaki dai an ɗan tsagaita sakamakon fitinar rayuwan ya yi yawa.
Tsadar rayuwa na.
So tsadar rayuwan da ya yi yawa, ba kama jin ɗuriyan ma batun kidnappers ko kuma Boko Haram ko Su ma suna ta kansu su yi balancing tukuna.
Su ma suna ta kansu.
So ina gani yanzu sun yi balance ne, sun ga sun samu abin da suka samu, shi yasa suka dawo cikin abin.
Suka fito farauta.
To amma is a high time, ya kamata a ce gwamnati by now sun san abin da ya kamata kuma sun sani. Kwanaki a watan 2, wajajen 10 ga wata ne ko abin nan ne, akwai zaman da aka yi na tattaunawa da muka yi da jami'an tsaro da kuma abin nan wanda aka yi taron.
Taro na ƙungiyoyin ku na.
Yawa, da ƙungiyar Arewa da sauran manya-manyan Arewan da masu fada aji na ƙasar da tsofaffin general da su da wanda suke kai da abin nan intelligence dai haka, wadda ya kamata aka tattauna duka. Muka faffaɗi shawarwari da hanyoyin da ya kamata a daƙile wannan abun. To a lokacin ma dai mun yi addu'a, mun yi fatan Allah ya sa a shawarwarin da aka ba da ya yi tasiri kuma a yi aiki da shi, kada a je a ɗaga ƙasan kafet a saka.
Subhana.
To amma har yanzu babu abin da ya gabata. So ba mu sani ba, suna nan suna duddubawa ne, ba su gama dubawa ba, tunda mu dai a cikin kwana 2 aka yi taron nan aka watse, kuma aka ba da shawarwarin wanda za a yi. Shawarin nan da aka ba da, na san cewa insha Allah in za a yi adapting din shi nan da shekara 100 ma zai yi aiki.
Masha Allah.
To amma dai har yanzu ba mu ji komai daga ciki ba, kuma ba mu ga yadda aka yi ba, ko da ke security report ne, issue ne na security. Maybe akwai hanyoyin da aka ɗauka wanda ni ba expert ba ne ba security, wanda akwai wanda suka fi ni sanin menene security. So but ya kamata a ce wannan abun an samu sauƙin yadda ake tackling ɗin wannan issue din insecurity. Zamani ne yanzu na technology. Wannan abun da duk ke faruwa, akwai drones ɗin da za mu tura, za mu harba su duk inda yaran nan suke, duk inda aka binne ya faru, za a je a ɗauko su a dawo da su lafiya lau ba tare da wani abu ya faru ba. Kuma za a kama mutanen nan hankali kwance ba tare da ƙwarzanin soja ɗaya ba ko bullet ɗaya ma ya fita daga jikin bindigarsa ba. Amma menene yasa ba za a yi ba? Wannan padding ɗin da aka yi na tiriliyan 3.7 ɗin nan, Da za a yi a je a siyo technologies da za a yi amfani da su, da za a je a ɗauko wayannan abubuwan, da an samu sauƙi a kai, da a zo a raba wa yansu mutane zaune gari banza.
Cushen da aka yi.
Don kusan zaune gari banza ne za su ci kuɗin. So da wannan abun aka yi amfani, aka samu aka yi training ɗin wa'yansu special forces wanda za su rinka, kuma in za a samu wannan combination na training ɗin special forces ɗin, a samu from all the forces, daga soja, navy, air force, police, immigration, custom da DSS, duka a hada a yi training ɗin wa'annan special task forces ɗin, a yi creating musu office daban, a ba su wa'annan koyarwan na zamanin, a ba su wa'annan kayan aikin, za su yi enforcing, za a samu za a je a fitar da wa'annan. Ba zan manta ba, American akwai da aka kwashe wajensu a masu yawo a ɓangaren Najeriya nan ne ko Nijar ne a lokacin nan?
Nan Najeriya.
Najeriya ne ko? Wanda America har suka zo Najeriya suka je suka ɗauko an so mutanen su, ba mu sani ba.
Ƙwarai da gaske.
A in America za ta zo daga America ta zo ta kwato mutanenta salin alin, ba kisa ba komai, su shiga dajin su je su ɗauko su su dawo da su, Menene mu da ƙasanmu, mu muka san territory mu, mu muka san menene yankunan mu, muka san girman max ɗin ƙasanmu, muka san menene a cikin kowane waje, ba za mu yi ba?
Na'am.
Me dalili?
To amma menene ra'ayinka dangane da maganar da ake ta yada cewar su 'yan bindiga suka sace wayannan yara daga jihar Kaduna, sun nemi a biya su kuɗin fansa naira tiriliyan 40 ko 140 makamancin haka, hada babura 16? Shin ina za a ga wannan kuɗin?
Wannan mahaukata ne, zancen hauka ne da taɓin ƙwaƙwalwa da suka samu. Saboda in ba mahaukaci ba da yake da taɓin ƙwaƙwalwa, ya za ka ce wai kana neman a baka tiriliyan 40, wanda budget ɗin Najeriya gabaki ɗaya bai kai tiriliyan 40 ba?
Na ko 30 ma bai kai.
To, tiriliyan 40 ɗin nan, budget ɗin Najeriya na shekara 2, kusan na shekara 2 kenan. Ka ce wai kana neman a baka, kana lissafa za a baka Hilux guda nawa, za a baka mashina guda nawa. To wato in dai gwamnati ta yadda ta ba da wannan abun, to ta tabbatar da cewa ta ɗaga hannunta ne ta sauke, saboda 'yan bandit da abin nan su ne ke mulkin Najeriya. Don aka bata wannan kuɗin, na san dai ko shugaban ƙasa ko da taɓin hankali gare shi ba zai yadda ya wannan abun ba. Kuma babu wanda zai yadda ya goyi bayan wannan abun. Duk wanda ko ya goyi bayan a yi wannan abun, to ina tabbatar maka yana daga hannu a ciki.
Shi ma ɗan kashe maraba.
Shi ma da shi za a raba kuɗin.
Subhana.
To ya kamata a gaggauta kama shi a gurfanar da shi.
Na'am. To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tare Abuja. Lokaci yayi da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna, tare da fatan za ku ba da gudunmawa ku. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudunmawar. To a honorable, kafin masu wato kallo su fara shigowa cikin shirin, bari mu kalli yanayin rayuwar da ake ciki a yanzu, wanda gwamnatin nan dai yanzu ta yi shiru bata ce komai ba, kuma al'amura dai sai ƙara taɓarɓarewa suke ta yi. Watakila shirun da ake ta yi, watakila shiri ake yi, watakila shirun da ake kuma watakila abin da za a yi shirin ne babu shi. Shin menene ra'ayinka?
To ai shiru baya ba an faɗa. A yayata ta faɗa.
Na'am.
Naja'atu ta faɗa. Shiru kan ba mu haka za mu yi ta ganin shiru.
To fa.
Saboda dama abin da aka zo ba tare da tsari ba, ba a tare da an san abin da za a zo a yi ba. Haka za a yi ta tafiya a shiru.
Kafin ka ci gaba, bari mu ɗauki wannan kira na farko. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To a mun rasa wannan kira ɗin. Tare da fatan mai kiran mu zaka sake kiran mu a karo na biyu, domin kuwa ba ma jin muryar ka daga nan. Na'am, to honorable na tare da kai.
To wannan shiru kan haka za a yi ta tafiya.
To.
Sai dai kuma ta Allah. Ta Allah ita ce tafi ta kowa.
Na'am.
So yayata Naja'atu ta faɗa, ta ƙorafi ta kafin lokacin nan aka ce ai menene menene, saboda ta je ta interest ɗinta ne, waye waye waye, ta ce ba haka ba. Ta nuna mu da wa duniya, amma muka ƙi ji.
Na'am.
So yanzu gashi muna gani.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul Fatah, barka da rana, barka da azumi.
To barkanka da wannan lokaci.
Sunana Adamu Muhammad daga Gombe.
To Malam Adamu Muhammad, barka da shigowa.
Na biyu, ina yi wa shi Honorable Aminu Makko barka da shigowa wannan shiri.
To yana amsawa.
Na uku kuma, wannan maudu'i da yake magana kan su gaskiya ne.
Na'am.
Kuma baya ga haka, ɗan ƙarin bayanin da nake so na yi akan maganar security. Shi wanda ya ɗauko sai dai bai dire sosai ba.
Na'am.
Akan maganar security da maganar drones ɗin nan da ya yi, wanda America suka kwaci wasu a Najeriya.
Na'am.
To wannan in a ce Najeriya za ta yi haka, ya kamata a ce an yi haka. Amma siyasa, 'yan siyasa sun sasantar da harkar tsaro a Najeriya.
Subhanallah.
Musamman ma jam'iyyar APC.
Na'am.
Ta ko an sasantar da shi kuma za ce maka siyasa siyasa. Ya kamata kuma a ce shi security ba siyasa bane, ya kamata a ce Ya ba na ɗauke shi a layin siyasa ba. Saboda abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, wanda ya shafi ba maganar PDP ba, maganar APC ba, maganar APGA ba, maganar kowa.
National issue.
To ya kamata ita gwamnati ta sa ido sosai, ta ba da tsaro sosai. Duk inda aka tabbatar cewa akwai irin wannan 'yan bindiga, ba magana a jiya zan na a yi sulhu da su bane. A'a, ita gwamnati tana da matakan da ya kamata ta ba wa 'yan ƙasar ta tsaro domin 'yan ƙasar su dinga bacci da ido biyu, ba tare ba kullum dinga magana a rediyo an yi magana ce Allah wata rai ba. Wannan shi ne zai ba wa Najeriya dama a zanna lafiya. Sannan kuma a cire sentiment, a cire son zuciya. Wanda ni daga kudu nake, arewa nake, ni ba zan ce ba gidan kudu ba, ni ba zan ce ba gidan arewa ba. In an cire wannan a Najeriya, za mu zanna lafiya kuma za mu samu ci gaba mai ɗora fiye da wanda ake da shi. Wannan ni shine kon na saboda haka ƙarshe ina yi wa shi wannan rubu Aminu Mako, ina masa fatan alkhairi. Wannan ku da bayanai da ke zuwa yake lokaci zuwa lokaci, muna sauraron sa ko muna jin sa mu daga nan Gombe, sannan ko muna ƙara bashi goyon baya, muna masa kuma fatan alkhairi. Sannan ko muna mutanen Gombe suna nan suna jiran sa idan ya zo neman takarar member House of Reps 2020. Allah ya muna fatan Allah ba shi sa'a, Allah ba mu sa'a, Allah ba mu nasara, Allah samu a gama lafiya.
To amin, muna godiya mutanen Gombawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Honorable Abdulrahman.
A honorable, ka dan ƙara sautin muryar ka domin ba ma jiyo ka daga nan.
Ina
Assalamu alaikum.
To yayi.
Hello.
Hello.
Na muna tare da kai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina ma bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Honorable Azar.
To ina ganin honorable da zaka sake kiran mu dai a karo na biyu, domin kuwa kiran naka ya haɗu da wato tangarɗa na sadarwa. Tare da fatan dai ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu domin shigowa cikin shirin ku bada taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da muka tattauna kan turka-turka wato ta majalisa ta wato tarayya da ta abin da ya faru, kana kuma muka dire da batun maganin taɓarɓarewar tsaro da aka sace kusan mutum a 500 wato a mako guda da dai makamantansu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To wannan dai mai kira ha yanzu shi ma wato kiransa ya haɗu da tangarɗa na sadarwa. Za ga tare da fatan za ku gafarce mu saboda matsalar ta na'ura ba ta sadarwa din ba daga wajen mu bane, matsala ne ta wato layukan da muke amfani da su ko kuma da wanda kuke kiran mu da dai sauransu. Amma dai ga lambar wayan na aka ta talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumar dangane da abin da muka tattauna. Ga dai maudu'in nan, turka-turkar wato majalisa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Niger State, Kontagora.
To wane ne sunan malamin?
Eh, Mustapha mai zaure biyu.
To Malam Mustapha mai zaure biyu, gashi nan ka shigo cikin shirin, menene gudumawarka?
Ina babban bako, to barka da zuwa.
Yana amsawa.
Eh, sannan abin da ake magana game da batun sanata. To sanatan nan Allah ya mai albarka, duk abubuwan da ke faruwa a ƙasan ga inda za a samu ire-iren su suna maganan da ya kamata, suna hitowa suna tona asirin manyan nan. To insha Allah da komai ya zo cikin sauƙi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda mai munan arewa sanatocin mu kawai je kana yi ka ne, duka ban san ma ciwon kansu ba.
Subhana.
Saboda in za a duba a ce sanata an zaɓe shi, ba ma zaɓa ake yi ba, an yi mugu ya wuce, ba abin da ya dame shi da talakawa. Amma in mutum ya tsaya aka yi maiza aka yi zaɓe tsakani da Allah ya kai, dole wai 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 san cewa eh talakawa sun kai shi wa. Amma mutum ya ba da kuɗi an je an yi abin da za a yi, an ba INEC sun yi abin da suka ga dama, wasu wajen runwa an ba su sun yi abin da suka ga dama, to babu ranar ci gaba ai. To amma ni gaskiya sanatan nan ya yi mini. Ni na so a ce yanki na yake a Zomfi, Niger State.
Na'am.
Wallahi na so a ce yana jihar Niger kuma da jihar Niger kuma ya zama to yana Zomfi ne.
To me za ku yi kenan?
Ah, mu da mun gode ma Allah mun samu jagora na gari ai.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, mun samu jagora na gari kuma Allah ya taimaka yawa sanatocin
Za ku iya isar wa naku ma sako ai zai kai muku.
To lalle kaga Honorable ya baka shawara, ya ce naku ma za ku iya mika masa wannan sako, ko ba ku ce ya kamata ya jajirce da irin wannan abin da ake ajiye shi ana damawa da shi.
A'a, je kana yi ka ne na waye.
To Allah To Allah ya sauka.
Je kana yi ka ne. Yanzu a ce mun mutum ya gonan jiha shekara 8, for God's sake, a ce wai ya kasa yin titi garin shi, titin da ya kai kilomita 10 a garin shi, a ƙauyen shi.
Kana nufin har ya sauka bai yi wannan titin ba?
Wani titi? Wani titi? Anguwan wawaye ne kawai ya titi, ko kilomita 2 bai kai ba kuma.
To subhana, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan taka gudunmawa daga jihar Neja.
Yawo.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Muhammad Sagir Katsina.
Sai ka rage sautin akwatin talabijin din naka.
Cewa abin to na rage, nake cewa gaskiya abin da dan sanatan da ya yi mun ji daɗin haka, ya kamata a ce ko duk sanatocin haka suke.
Me dalilin ka?
Eh?
Me dalilin ka?
Dalili na, kaga ya faɗi abubuwan da su aka ɓoye, ya hito su hili, an gan su kuma a bayyane, amma aka yi nuku-nuku, aka yanda aka yi aka nuna ba haka ba ne, aka wasu hujjojin da ba su zama hujjoji ba.
To yanzu da ya faɗan ma aka raba kallawo, yanzu me wani mai amfanin me za a yi kuma yanzu?
Na?
Na ce misali da ya faɗa din ma wani mataki za a ɗauka tunda sun ƙaryata?
To ai karyata da suka yi, kaga su kuma duniya ai ta ga sun gaba su yi daidai ba ko? Ko kaga wannan kuma ai mutum girma ya faɗi a ce raƙum ya shanye ruwan kaza.
Lalle dai kam.
Kuma abin da ba daidai ba ina kace magana.
Na'am.
Eh, to mu shi yasa muke son duka su kasance haka, sanatocin arewa, tsakani da Allah an ba arewa baya nesa ba kusa ba wallahi. Eh, an bar kasafin kuɗi an ban mu baya, abubuwan da ya kamata a yi mana ba su ake mana ba. Kudancin Najeriya an ɗauki abubuwa da yawa an kai can, kuma mu muke da yawa muke ba da ƙuri'an nan, tunda an ce mafi rinjayen mutane nan ne ake ki, to amma kuma an nuna mu ba komi ba ne ba, kuma suna zaune sun sa ido ba su ce komi ba.
Na'am.
Mu in wannan sanata haka yake, duk sanatocin haka sake za mu ji daɗin su, wanda kuma aka suke mutane mu wuce rayan su ba su dawo gida, ai mu kai su kuma zaɓe na nan, Allah ya su ga abin da ba su suka san.
To kura tara za ku raba kura ne ta kenan.
Insha mu Allahu rabbi.
To muna godiya, Allah nuna mana lokacin da rai da lafiya.
Eh, ƙwarai da gaske.
To wannan haka yake, masu kallon mu, ga lambar wayan naka ko talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna, kafin mu ba wa honorable dama ya yi martani ko kuma ya yi tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye da kuke ta yi. Kada ku manta dai mun tattauna na kan turka-turkan majalisa, abin da ya faru a jiya Talata a zauren majalisar dattijai, kana kuma da dakatar wanda aka yi wa Sanata Abdul Ningi, sanata mai wakiltar wato mazabar wato Bauchi ta Tsakiya, kana kuma da dakatarwar da suka yi masa a na tsawon wata 3 da dai sauransu. To na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To masu sauraro, kira dai gashi nan kuna ta kira, lambobin ku suna ta katsewa saboda wato rashin kyan sadarwa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ha yanzu dai a honorable, na ga kaman akwai kiran da kake so ka yi tsokaci a kansa kafin mu tattara sauran kiraye-kiraye dan watakila kafin wani ya shigo.
To a tsokaci kan da ga kusan gaba ɗayansu ne, kuma game da yadda shi wannan na farko da ya kira daga Gombe, da yake maganin cewa ban dire saboda harkan Tsaro ba.
tsaro ba.
Eh, wato ita harkar tsaro akwai wani abin da ake cewa ba sai ka bayyana wayansu abubuwa.
Musamman ma a kafa watsa labarai.
Kafa da watsa labarai. Mistake ɗin da muke samu kenan, wanda wai za ka ji an ce National Assembly sun kira Chief of Defense Staff ko kuma abin nan su zo su musu briefing, public briefing akan harkan tsaro, wanda bai a duniya wannan illegal abu ne.
Kuskure ne.
Kuma kuskure ne babba ma ake tafkawa, saboda kuna briefing ɗin wa duniya, suna ganin, 'yan ta'adda na ganin abun da ake faɗa, abun da kuka siyo da abun da kuke da shi da abun da baku da shi. So wannan kuskure ne. In za a yi briefing irin wannan, ɗaki da ake koma a zauna a tattauna a gani. So amma wani lokacin ba na ganin laifin su 'yan majalisa, saboda rashin adalcin namun ne ya kai ga ana checkmating haka. So amma da a ce ana abin nan, Kuma a wani lokacin baya can da ya wuce, na ji a lokacin mulkin Buhari da yake maganan cewa sayen kayayyakin yaƙi ko kuma kayayyakin sojoji zai kasance tsakanin ƙasa da ƙasa. To amma na yi mamakin da har ya gama mulkin nasa abin bai tabbata haka ba. Dole sai an ɗauki kuɗi an ba wa wane kaza, wane kaza ya je ya siyo kayan nan.
Ma'ana kwangila.
Yawa, Kwangila. So duk wannan abun shi yana ƙara kawo mana koma baya ga harkar tsaro, saboda akan je a siyo abun da ba shi ba ne ba, ko kuma tsohon abu a je a mai fenti a dawo da shi a zo a baku, wanda in kun tada shi kwana ɗaya, kwana biyu sai ya je ya kashe direbobinsa. So duk wannan abun na faruwa. So amma in tsakanin ƙasa da ƙasa ne aka yi wannan sai cinikayyan, kuna da assurance cewa abin da kuka saya ga abin da kuka saya, kuma kuna da caveat da assurance da warranty tsakani, duk abin da ya faru za a ƙasa za ta biya ko kuma za ta yi abu kaza.
Cinikin.
So amma ya kamata wannan kuma drones ɗin nan da nake magana dai, wannan is a normal thing. Drones akwai su, drones da za a siya da wanda za a aika su. Kana zaune a nan Abuja, a nan cikin garin Abuja kana zaune za ka yi operating ɗinsu duk inda kake so a faɗin Najeriya. Gaba ɗaya bodojin Najeriya za ka yi operating ɗinsu, kana kallon su suna shiga lungu sako, kocin naka ne a tsakiyar daji sai ka gan shi. Kuma duk abin da kake so ka mai, in akwai drones na, akwai masu chemical weapons, akwai masu bindigu, akwai masu kawai su wayannan su tace maka information ɗin da ke wajen ne kawai su kawo maka, duk akwai su. Babu ba mu da wai a ce wai ba za mu iya ba, wannan duk zancen ƙarya ne. Babu duk wani wanda ya ce wai mu ba za mu iya sayan su ba ko ba za mu iya operating ɗinsu ba, ƙarya ne. Muna da yara ƙanana da suke ma developing ɗinsu, muna da yadda za mu yi, muna da technicians, muna da expert a duniya. Najeriya na daga cikin mutanen da ake regarding a wajen expatriate, wajen sanin yadda kimiyya da fasaha, a kan sanin abun da ya cancanta a yi. To meye dalilin da mu ba za mu utilizing ɗin ƙwaƙwalwarmu da muke da shi ba, mu yi achieving ɗin abin da muke so ba, sai dai mu bar wasu su ɗauke mu su je can suna tatsan ƙwaƙwalwarmu da muke amfani da shi, suna amfani da shi, mu kuma ana barin mu a cikin fitina? Wannan abun ya ta'allaka ne a rashin samun shugabanci na gari. In aka samu shugabanni na gari, to ina tabbatar maka wannan abun zai wuce kuma zai wuce. Ba zan manta ba, Janar Sani Abacha, tsohon shugaban ƙasa, ya faɗa ya ce in ka ga rashin tsaro ya wuce awa 23 da 4, to ka tabbatar da akwai hannun gwamnati a ciki. Kuma wannan abin ya tabbatar mana cewa haka ake tafiya a Najeriya. Ba mu ce wai fadar gwamnatin tarayya ita ce ke sa hannu ba, a'a, amma akwai waɗansu tsirarru gefe ɗaya wanda suke ko jami'an gwamnati ko kuma a waɗansu 'yan siyasa ko kuma abin nan, duka su ma gwamnati ne da suke da hannu a ciki, kuma sun sani, kuma sun sani suna nan, kuma su suke benefiting a cikin wannan abu.
Wanda suke jami'an gwamnati, suna cikin
Ko a tada hankalin wayansu a kwashi wani abun, ko kuma a tada hankalin wayansu a juya wani abu a karkatar da shi ta wani ɓangaren, ko kuma a ce ana tashin hankali a kwashi kuɗi a bawa wani ɓangaren a je a kashe mu raba. To cikin wayannan abubuwan duka ana ciki ake fama. So shi yasa ya ce in kaga ni ɗan siyasa ne, amma wani lokacin nakan yi fata a ce yau na tashi Najeriya tana hannun soja.
Subhana, meye ne dalilin haka?
Saboda irin yadda ake azabtar da ɗan Najeriya, wanda babu ci gaba da za ka zo ka ce wai yau demokradiyya ta fito ta ajiye wa mutane ci gaba da aka samu, wanda duk major infrastructure da muke da su a ƙasan nan, major infrastructure da muke da su a ƙasan nan mulkin soja ne. Ka gaya min wanda aka zo aka aje wanda yau gashi demokradiyya ta kawo wanda ake amfana da shi sosai.
Da an fara shi kwana ɗaya, kwana biyu, da an samu canjin gwamnati an rusa wancan kenan. Babu continuity, babu continuity a mulkin demokradiyya, kuma wanda shi ke samu yake mai da mu baya sosai. A duk mulkin da aka ce wai kai sai in ka zo za ka yi naka ne, za ka ƙirƙiro naka ne, ka yi ka ajiye wancan da aka fara, to ba bai da amfani.
Babu ci gaba.
Babu ci gaba, saboda kai ma ba za ka gama ba.
Wani zai zo.
Wani zai zo ya karɓa. To kai ma zai ajiye naka.
Ya yi nashi.
Ya fito da nashi. To haka za ku yi ta tafiya. Amma in akwai continuity, in wannan ya zo, kana zuwa ka gatar da wannan layin da ya fitar ya layi ne mai inganci, zai samu wa mutane sauƙi, kuma zai kawo ci gaba ga al'umma, sai ka ɗora a kai ka ci gaba.
Kwarai da gaske.
Sai ka ɗora ka ci gaba. So sai ka ga bunƙasan da an tafi. Amma in ka dakatar, ka yanke, ka ce kai ma ka ɗauko naka za ka ɗora a kai, to sai ka ga abun babu, kai baka kai ba, shi wancan bai kai ba, kai ma wani ma zai zo ya ɗora shi nashi daban bai kai ba.
A samu ayyuka da yawa babu ci gaba.
Sai a samu ayyuka babu abu nan. Ka je National Assembly, National Assembly an gina ta ne saboda gwarawan ƙasar jihar Abuja. Aka gina National Assembly. Ai, National Hospital kai.
National Hospital.
National Hospital. Maryam Abacha ita ta gina National Hospital saboda gwarawan su rinka zuwa suna samun magunguna a sawwaƙe. Amma yau ka je National Hospital, structures ɗin da aka dakatar tun zamanin Abacha har yanzu suna nan abandon, ba a tada su ba. Ba a yi su ba. Wa'annan existing structures ɗin da aka gina su ne kuma yanzu masu kuɗi sun riga sun ƙwace National Hospital.
Tun wancan lokacin.
Talaka bai isa ya je National Hospital ba.
Subhana.
Ya fi ƙarfin wa'anda aka yi wa. So ka gaya min irin wa'annan tunane-tunanin in suna zuwa a ce wai mulkin demokradiyya da suke direct da mutane, kai da kai da babu shamaki, za ku zauna ku tattauna, kuma za ka fito ka yi magana, kuma an yi kai demokradiyya ne domin ka ba su shawara su baka martanin abin da ka ba su shawara a kai, a ce wai ya gagare ka. Sai mulkin sojan ne da ba ka isa ka je kusa da su ba ka ba su shawara ba, su ne za su yi maka abin da su zai amfane ka. To me yasa ba za ka yi tunanin gwanda mulkin sojan ne ma ya iya ya dawo maka ya fi maka amfani da mulkin demokradiyya? Kaga irin wannan ne dole za ka so ka ce mulkin sojan ma gwanda ya dawo.
Lallai dai kam. Ta wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Muna da ɗan mintuna wato 8 da ya rage mana, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da abin da wato muke tattaunawa. Ga dai lambar wayan aka akwatar talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku gudumawar. A Honorable, bar da kira mai kira ga Gombe wanda kaɗan da ke tsawon lokaci kana wato ƙarin haske. Akwai wanda ya kira daga Neja da kuma sauran, duk dai sun goyi bayan wato shi wannan sanata, wato Sanata Abdul Ningi. Amma kafin mu je buga wani kira, to shi ma dai mun samu katsewarsa. A sun yi ta goyon bayan shi Sanata Abdul Ningi. Wani irin kake ganin yadda al'umma suka ɗauki wannan dakatarwa? Suna ganin cewar kamar ma ba a yi adalci ba ne, suna ganin misali ga arewacin Najeriya, idan tunda duk abin da ake samu, in ma dakatar wannan, in ma shashatar, duk ana shashatar da buƙatar, duk abin da ya taso daga arewa baya yin tasiri.
To ai saboda su arewan ba haɗe suke ba.
Sun gagara haɗa kansu.
Sun gagara haɗa kansu, shi yasa ba zai yi tasiri ba. Na sha faɗa, na ce maka duk ran da mu a arewa muna ganin su 'yan kudu suna ganin arewa kanmu haɗe. Amma mu kuma a arewan kanmu a watse yake. A ɗan kudu, ɗan arewa maso gabas, ɗan arewa maso yamma bai son ya ga ci gaban ɗan arewa maso gabas. Inda ba haka ba, ka gaya min, tun da muke demokradiyyar nan, duk ran da aka ce ɗan arewa maso gabas ya taso ya yunkuro neman kujerar shugabancin ƙasa, to ɗan arewa maso yamma su suke fara kawo mana manaƙisa a cikin tafiya. Su suke fara yaudaran tafiyan, su fara cusa mana waɗansu aƙidoji. Mu kuma da psycho ɗinmu bai da, ko kuma in ce ƙarancin tunaninmu, sai mu bi su mu ci gaba da sukan mutanenmu.
Sai su ɗauko wani nasu kuma su wanke su ɗora mana shi. Yanzu badakala da fitina da tashin hankali da Buhari ya samu ɗan Northwest ɗin da ya samu a ƙasar nan, ka gaya min akwai wani shugaba da ya taɓa sa ɗan Najeriya a cikin wannan fitina?
Gaskiya.
Fitinan Buhari ita ce ta da generating wannan fitina fa. 'Yan cikin gwamnatin Buhari da suka yi gwamnati tare da Buhari su suke dawowa suna testifying cewa a gwamnatin nan suke cewa fitinan bala'in da aka shuka da irin abin da aka yi da almandahana da irin fitinoni da irin abubuwan da aka yi a gwamnatin Buhari ba a taɓa yin irinsu ba. To me amfanin wannan? Jam'iyyar tasu ta APC kullum in sun tashi sai sun yi maganan Buhari ya lalata ƙasa, Buhari ya lalata ƙasa. Ba ƙarya suka yi ba, gaskiyan al'amarin kenan. Sun ya lalata saboda me? Saboda bai san tsarin mulki ba, bai san yadda ake gudanar da mulki ba, ya jahilci mulkin, bai sani ba, kuma ya ƙi ya saurara ya sani. Wanda suka sani su gaya mai yadda ake yin yaƙi. Wa'yansu ƙalilan 'yan jikin gidansa sun sashi a kwalba, sun rufe shi, sun aje shi, sai yadda suka yi da shi.
To, amma kuma an jiyo a wato ita wannan gwamnati tana bayyana cewa tana wanke shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, cewar sun ma tabbatar da cewar duka kuɗaɗen da aka fitar daga babban banki, wato Abubakar Emefiele, san babu sa hannun shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Eto, ba za a ce dama da sa shugaban hannun shugaban kasa ba. In an ce ma babu sa hannun shi, ai ba za ka ci musu ba. Amma akwai waɗanda su sun fi shugaba Buhari.
Su suke gudanar da
Su suke gudanar da harka, kowa ya sani. Ai shugaba Buhari hoto ne a villa. Yadda ka san ka ja hoto da pencil ɗinka, ka yi drawing ɗin hoto, ka je ka ajiye, haka Buhari ya zama a villa. Waɗanda suke amfana da shi, wanda suke tatsan ƙasar, suke amfani, suke juya ƙasar yadda suka ga dama, suna nan gefensa, su suke aiwatar da abu. So badakalan da ya faru duka, Buhari bai sa hannu ba, a an saci signature ne an yi amfani da shi, amma duk an san waɗanda suka aikata, an san waɗanda suka yi, an san waɗanda suka saci signature, an san su waye ne. Ba za a yi mana publishing ɗinsu ba, a manna su a jarida, ga abin da suka sata, ga kome, ga abin da suka sata ba? Ko sun fi ƙarfin ƙasan ne?
To.
Da aka ce subsidy mutane kalilan ne, kullum faɗa nake, na ce a fito a yi publishing subsidy, a gaya mana mutanen da ke benefiting. Har aka cire subsidy ba a taɓa faɗa mana ba, sai dai a ce maka kalilan ne. To kalilan da mutanen Najeriya, waye ya fi yawa?
Lallai dai kam.
Ah, sai ka duba ka gani, da mutum miliyan 1 su sha wuya, da miliyan 300 su sha wuya, wanne ne ya kamata?
Na miliyan 1.
Ko direba ko koyan mota kake yi da road safety, in ana maka interview za a tambaye ka, ka ɗauko mota, kana da mutum uku a motanka, ka hangi mutum ɗaya ya gitta maka titi, ya za ka yi? Bige shi za ka yi.
Shi mutum ɗaya.
Gwanda ka kwashe shi ya mutu da ka zo ka yi losing ɗin mutum uku.
Na'am, mutum uku da direba huɗu.
Har da direba mutum huɗu. To gwanda shi ka kashe shi, ka yi saving ɗin wayan nan. Amma in ka ce wai za ka yi saving wancan, ƙarshen ta ku ne za ku mutu mutum huɗu. To kaga an yi losing ɗin mutum. To wannan da a ce da subsidy nan da suke magana kullum suke magana, da a ce mutum miliyan 1 ne suke amfani, a bashi miliyan 1. Na san kuma ƙarya ne ma, ba su kai ko ina ba. In ma su kai miliyan 1 ne suke benefiting daga subsidy nan, wanda a ba su su yi ta benefiting da subsidy nan, ita mutum miliyan 300 su dinka amfana daga subsidy.
Kwarai da gaske.
Ya fi da a ce yanzu an saka mutane miliyan 350 cikin tashin hankali, cikin kunci, cikin fitina, cikin yunwa, cikin fargaba, cikin bala'i da kullum neman ake ya za a ci abinci.
Na'am, ƙwarai da gaske. A to honorable, a gurguje, muna da mintuna 2 da suka rage mana.
Menene kiranka ga sanatocin Najeriya, musamman ma na Arewa, wajen ganin cewa sun haɗa kai waje guda domin kawo wa arewacin Najeriya ɗin wato ci gaba? Domin kaji wani mai kira daga wato jihar Neja ya yi bayanin cewar a su suna ganin cewar ma bal an ma bar arewacin Najeriya na a baya sosai, an musu fintinkau wasu ci gaba, ayyukan ci gaba da aka sassa a cikin wato kasafin kuɗin ma yawanci kudancin ƙasar na aka kai. Sannan kuma ƙarshe, menene kiranka ga 'yan Najeriya?
Kira na ga sanatocin Najeriya, farko su haɗa kansu kuma su san hakkin da ke kansu na arewacin Najeriya, su san menene ya kai su wajen, su san wani ƙuduri suka ɗauka wa mutanen su na zo kafin su je wajen, su san cewa duk abin da ya faru da su da mutanen su, to Allah sai ya tambaye su gobe kiyama. Su haɗa kansu, su san ya za su yi su kwatan wa arewacin Najeriya 'yancin ta tukuna, don sai sun kwatan wa Najeriya, arewacin Najeriya 'yancin ta tukunna za mu san menene inda muka dosa. Senate president ɗin nan sai sun san yadda suka yi, in har ba zai yi abin da ya cancanta ba, to dole ne su yi motion na impeachment ɗinsa, a cire shi domin a samu kai.
Tumɓuke shi.
Ban gama dalilin da zai sa ma wai ba za a samu senate president ne daga arewa ba. Babu ma wannan da abin nan ɗin. Ba su ga dalilin da ba senate president ɗin ma daga arewa yake ba.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable. Ina ganin za mu dakata nan saboda lokaci. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau a cikin wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 ranar Litinin muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon namu Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, matashin dan siyasa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran siyasa. Tare da fatan zamu ne cikin koshin lafiya, a sharuwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.